Masoyanmu maza da mata, barka da zuwa Makullin Gida. Barka da zuwa wannan tasha tamu mai albarka, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin namu. A cikin shirin namu na yau za mu kawo muku wani sirri wanda idan kuka yi amfani da shi za ku samu biyan buƙata kan abin da ake nema. Yau za mu yi bayani kan abubuwa guda bakwai wanda suke sa fata tsufa. Idan lokacin ka ne ko lokacin ki ne na farko, ku danna mana subscribe domin samun shirye-shiryenmu. Ta haka ne idan mun yi sabon bidiyo za a ganar da ku cikin gaggawa. Kar kuma ku manta da alamar like da comment. Ta haka ne za mu faɗaɗa bincike domin kawo muku magunguna domin inganta kewar zamantakewar aure mace da namiji. Sannan da masu buƙata ko kuma shawara, ku ajiye mana comment ko kuma fatan alheri ko kuma kuna buƙatar wani magani, za mu dinga bibiyar tambayar ku kamar yadda muka faɗa muku. Kamar yadda muka faɗa muku, yau mun zo da abubuwa guda bakwai da ke sanya fata tsufa. Kowane mai rai dole ne wata rana ya tsufa, amma akwai abin da aka yi wa fata zai sanya ta tsufa da wuri, kuma dole ne mu yi iya ƙoƙarin barin su. A biwa abubuwan da suka haɗa da rashin bacci da yawan gajiya da amfani da kayan kwalliyar da ba su dace ba na fata ba, yawan shan taba da kuma yawan cin naman shanu bayan an ba wa shekara 40 bayan matakin aiki. Na ɗaya shine gajiya. Yawan gajiya da shiga damuwa na matuƙar sanya fatar jiki tsufa. Idan mutum ya shiga damuwa, fatar na fitar da wani abu cortisol. Wannan cortisol ɗin yana yi wa fata damage, sai a ga mutum ya tsufa da wuri. Shi yasa sai a ga wanda yake cikin damuwa da talauci yana riga sa'anninsa tsufa da ke birni kuma cikin jin daɗi. Don haka sai a kiyaye ƙoƙarin rage sanya kai tunani da damuwa. Na biyu, kayan kwalliya. Akwai wasu kayan kwalliya da ke ɗauke da sinadaran kamar su zinc, iodine da sauransu. Suna iya sanya fata tsufa, musamman idan an yawaita amfani da su. Wasu sinadaran suna ɓata fuska, ƙaiƙayi, daga nan sai fesowar ƙuraje har fuska. Na uku, taba. Yawan shan taba na sanya tsufar fata da wuri, domin wannan sinadaran da ke cikin sigarin nicotine wanda ke toshe magudanar jini. Shan tabar na sanya fata ta sake ƙarfinta. A rage shan taba saboda tana janyo tsufar fata. Na huɗu, yawan cin soyayyen abinci da cin abinci a kan kari ba don yunwa ba yana sanya fatar jiki ƙiba, kuma hakan zai janyo fatar fuska cika, sai a ga mutum tsabgegen ƙiba ya fi shekarunsa. Na biyar, yana da kyau mutum yana san irin nau'in fatarsa. Ya san irin nau'in yana da kyau mutum ya san kalan nau'in fatarsa kafin ya yi amfani da kowane irin sabulu. Idan sabulu bai dace da fatar mutum ba, zai iya sanya tsufan fata. Na shida, a rage cin abinci mai ɗauke da mai, musamman idan shekaru sun ja. Bai kamata idan an kai shekaru 40 a riƙa cin naman shanu ba. Yawan cin irin waɗannan abubuwan suna janyo ciwon ƙafa da sanya mutum tsufa. Na bakwai, yana da kyau a riƙa samun barci aƙalla awa 7 kullum. Rashin samun barci a kan kari na sanya tsufa da wuri. Jama'a, Allah ya sa mu dace. Ku tabbata kun mana subscribe domin samun shirye-shiryenmu masu ilmantarwa. Makullin Gida taku ce.